أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله وكفى، وصلى الله وسلم وبارك على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wanda bisa yardan shi da amincewan shi da kaddarawan shi ya kaddara yau mai kawo zuwa wannan safiya muka haɗu a wannan masallaci bayan gabatar da sallah ta asubahi cikin jama'a. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya karɓi wannan ibada da muka gabatar, ya sanya mana shi cikin mizani da yake aunawa bayan shi aiki ranar alkiyama. Kamar yadda muka haɗu a nan, Ubangiji ta'ala muke roƙo, muke kaskantar da kai zuwa gare shi da ya haɗa fuskokin mu gidan aljanna. Iyaye da suka yi sanadiyan zuwan mu duniya, Allah ya saka musu da alkhairi, ya faranta musu rai duniya, ya faranta musu rai a kiyama. Maluma da suka karantar da mu suka koma gare ka, muna roƙa musu Allah maɗaukin sarki ya musu rahma, ya sa kabarinsu ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. Allah muke roƙo da ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan wata na Ramadana da muke ciki, Ubangiji ta'ala muke roƙo da ya sa muna daga cikin bayin da za a gafartawa, a musu rahma, ‘yan tasu daga wata zuwa aljanna. Kowa da bukatun shi na alkhairi cikin wannan wata mai albarka, muna roƙon Allah ya amsa mana. Allah ya biya mana dukkan bukatocinmu. Allah ka mana dace da daren Lailatul Qadri. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. To kamar yadda muka sani, har yanzu ba mu gushe ba, muna cikin karatu cikin littafin Allah mai girma. Muna sura na 23 daga cikin surori na Alkur'ani masu girma. Bisa kaddarawan Allah mun karanta daga aya na farko zuwa ayan da malam ya karanta yanzu, gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da mu mun yi bayani a kai. Da yau za mu tashi akan wannan aya da malam ya karanta. Ubangiji ta'ala bai gushe ba yana ba mu labari akan mutanen da suka rabauta. Domin farkon ayan Allah ya ce kada aflahal mu'minun, haƙiƙa masu imani sun rabauta. To sai Allah ya ci gaba da ba mu siffofin waɗanda suke masu imani ɗin. Daga cikin siffofin masu imani Allah yake cewa walladina hum li amanatihim, su ne wanda dangane da amanoni da suka ɗauka tsakaninsu da Allah ko tsakaninsu da bayin Allah, wa ahdihim, da kuma alkawari da suka ɗauka, fi ma bainahum, na tsakaninsu, aw fi ma bainahum wa bainallah, ko abin da yake na tsakaninsu da Allah, mislu sala, kamar sallah, wa ghairiha, da makamantan sallah din. Allah ya ce ra'un, su masu kiyaye wannan alkawari ne, ai hafizuna alaiha, suna kiyaye alkawarin da suka ɗauka tsakaninsu da Allah, ko kuma suna kiyaye alkawarin da suka ɗauka tsakaninsu da bayin Allah. Ya ku yan uwa, yana da kyau mu gane cewa alkawari ko amana wani abu ne wanda yake mai muhimmanci a musulunci. Bal ma Anas ibn Malik, Allah ya kara masa yadda, yana cewa babu wani huɗuba daga cikin huɗubobi da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai musu face sai ya karanta musu wannan bayani din. Yana cewa la imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahda lahu. Manzo Allah zai ce babu imani ga mutumin da bai da amana, sannan babu addini ga wanda bai da alkawari. Don haka riƙe alkawari da riƙe amana alaman addini ne. Duk wanda ka same shi bai da amana kuma bai da alkawari, alaman cewa bai da addini ne. A bisa wannan hadisi na Anas ibn Malik, Allah ya kara masa yadda, wanda yake nuna mana girman amana. Shi yasa Ubangiji ta'ala da yake magana akan amana cikin sura ta 33, suratul Ahzab, Allah yake cewa inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ard. Ubangiji ta'ala ce mun bujiro da amana ga sammai da ƙasai, amma saboda girman amana din da kiyaye ta abu ne mai wahala, sai sama sai ta ƙi ta karɓi amanan duk girmanta, duk da cewa sama yana da girma kuma yana tsaye ba tare da ginshiƙi ba. Ƙasa ma duk ƙarfin shi, amma sai ƙasa ce ka ya Allah, in dai zaɓi ka bani ba zan iya karɓan amana ba. Duwatsu duk girmansu sai suka ce ba za su iya karɓan amana ba duk da ƙarfin da Allah ya yi su da shi, domin dutse yana daga cikin abin da yake mai ƙarfi.
An ruwaito cewa lokacin da Allah ya halicci ƙasa sai aka aje shi akan ruwa, sai ya zama yana tangal-tangal kamar ka aje fefa ne akan ruwa, iska yana hurawa zaka gan shi yana shaking. Sai Allah ya halicci duwatsun nan da muke gani sai ya sa akan ƙasa, sai ya ɗaura ƙasan da shi, kamar shine knot na ɗaura ƙasa, shine wal jibala autada. To da Allah ya ɗaura ƙasan, domin duk dutsen da ka gani a sama, to abin da yake cikin ƙasa ya times two na abin da yake sama. Sai ƙasa sai ya daina girgiza ya tsaya cak. Mala'iku da suka ga haka sai suka tambayi Allah maɗaukin sarki, suka ce, ya Allah, a cikin halittunka akwai abin da ya kai dutse ƙarfi? Allah ya ce musu, eh, a cikin halitta na akwai abin da ya kai dutse ƙarfi. Ya ce shine ƙarfe, domin da ƙarfe ake fasa me ake fasa dutse. Sai suka ce, ya Allah, akwai a cikin halittunka akwai abin da ya kai ƙarfe ƙarfi? Allah ya ce musu eh. Allah ya ce musu shine wuta, domin da wuta ake narka ƙarfe har a yi guduman da za a fasa abin da shi. Ya Allah, a cikin halittunka akwai abin da ya kai wuta ƙarfi? Allah ya ce musu eh. Ya ce shine ruwa, domin ruwa shi yake kashe wuta. Ya Allah, a cikin halittunka akwai abin da ya kai ruwa ƙarfi? Allah ya ce musu eh. Ya ce shine girgije, cloud, wanda yake ɗaukar ruwa a cikin shi ya tafi inda Allah yake so ya je kuma ya je zubar da ruwa ɗin. Baka san adadin drum nawa ne ba ko jarka nawa. Ya Allah, a cikin halittunka akwai abin da ya kai cloud, girgije kenan, ƙarfi? Allah ya ce eh. Ya ce shine iska, domin iska shi kuma yake kora girgijen zuwa inda za a saukar da ruwa. Sai suka tambaya, ya Allah, cikin halittunka akwai abin da ya kai iska ƙarfi? Allah ya ce musu eh. Ya ce shine ɗan adam, domin lokacin da ake kora girgijen shi kuma ɗan adam yana jin daɗin iska ɗin, yana filin wannan iska har ya ce kai ga wani iska mai daɗi ya taso. Sai mala'iku suka tambayi Allah, ya Allah, cikin halittunka akwai abin da ya kai ɗan adam ƙarfi? Allah ya ce eh. Ya ce shine bacci, domin duk girman ɗan adam kuma sai ka samu bacci ya kare shi. A zo a ce ranka daɗe yana bacci, ya ce kar a tashe shi. Mai martaba ya ce kar a tashe shi saboda ya sha magani ya kwanta. Ba kai saka kwana 7 ba, ba kai bacci ba, duk matsayin da Allah ya kai ka ko a duniya. Ya Allah, cikin halittunka akwai abin da ya kai bacci ƙarfi? Allah ya ce musu eh. Ya ce shine baƙin ciki. Ya ce baƙin ciki wani runduna ne daga cikin rundunonin shi. Idan yana so ya gigita mutum ko ya burkita mutum sai ya jefa mai baƙin ciki. Sai ka ji mutum ya ce jiya na kwana ban yi bacci ba saboda abin da wani ya mun, ko saboda baƙin cikin abin da wance ta mun, na kwana ko bacci ban iya yi ba. Allah ya raba mu da baƙin ciki. To idan Allah yana so ya jarrabu mutum sai ya jefa masa wannan. To a nan shine Allah madaukin sarki yake cewa shi amana da aka zo ma dutse sai dutse ki karɓa, sama suka ki karɓa, ƙasa ki karɓa. Allah ya ce wa hamala hal insan, sai dan adam sai ya runguma amanan gaba ɗaya ya ɗaura a kan shi. Ubangiji ta'ala sai da ya ma dan adam wani kirari sai ce innahu kana zaluman jahula. Shi dan adam ya kasance mai yawan zaluntan kanshi ne, mai yawan kuma jahiltan alƙarshen al'amari, domin da ya san girman amana to da bai wannan ba, bai yi wasa da amana ba. Allah ya yabi wani annabi daga cikin annabawa, shine annabi Isma'il alaihi salam. Ubangiji ta'ala yana yaban shi cikin sura ta 19, suratu Maryam. Allah ya ce wadhkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Allah ya ce ka ambata wa mutanen ka labarin wani annabin Allah mai girman daraja, shi ya kasance annabin Allah kuma ya kasance mai cika alkawari. Don haka cika alkawari siffa ne daga cikin siffa na masu imani. Idan kuma aka samu mutum baya cika alkawari, siffa ne daga cikin siffofi na munafukai. To a nan shine Allah yake ce wallazina hum li amanatihim, su ne masu imanin nan da suka rabauta, su ne dangane da amanoninsu wa ahdihim da alkawuransu da suka ɗauka tsakaninsu da mutane, ko kuma suka ɗauka tsakaninsu da Allah, tunda Allah da ya halicci ‘yan Adam gaba ɗaya, sai Allah sai ya taɓa bayan annabi Adam. Lokacin da ya halicci annabi Adam ya taɓa bayan shi, sai duk ‘ya'yan annabi Adam sai suka fito a hannun Allah, hannun shi na kudura. Kada ka tambaya ya hannun yake, shi kaɗai sai inda hannun shi yake. Sai Allah da ya kalle su sai ya tambaye su ya ce alastu bi rabbikum, shin ba ni ne ubangijinku ba? Sai kowa ya sujjada ya ce ya Allah kai ne ubangijinmu. Har a wannan lokacin aka ga ɗaya daga cikin ‘ya'yan annabi Adam ɗin, annabi Adam ya ga wani ɗan shi yana haske yana walƙiya kamar tauraro. Sai ce wannan wane ne cikin ‘ya'yana? Sai aka ce masa wannan ɗanka kenan annabi Dawud alaihi salam. Sai ya ce shekara nawa zai yi a duniya? Aka ce zai shekara 60 ne. Annabi Adam alaihi salam sai ga sai shekara 60 bai ma share kafa ya zauna a duniyan ba, ma'ana bai ma ji daɗin duniyan ba, domin shi annabi Adam ya yi shekara 1000 ne a duniya. Sai ce ya Allah zan ƙara masa cikin nawa. Duk da dai bana so ba kisan muke kawo ba, kada shagaltar da mu da akan karatu.
To shine Ubangiji ta'ala ya ci gaba da ba mu sufofin sa, ya ce wallazina hum ala salawatihim, su ne wanda dangane da sallolinsu, sallah da suke yi. Kun ga farkon aya da Allah ya ce kad aflahal mu'minun, sai ce alladhina hum fi salatihim khashi'un, su ne wanda dangane da sallolinsu suna jin tsoron Allah. Shine suna cika sallan da ruku'u da sujjada, suna yin shi daidai, suna samun i'tidal da tumanina. Sallan sun kamar irin sallan da Annabi ya ce ku yi sallah ne kamar yadda kuka ina sallah. Nan kuma sai Allah ce walladina hum, su ne wanda dangane da sallolinsu, walladina hum ala salawatihim, dangane da sallolinsu guda biyar su duka, ba a ware wani sallah ba. Allah ya ce yuhafizuna, suna kiyayewa, an auqatiha, suna tsaye da sallah din akan lokacinta. Domin Abdullahi bin Mas'udin, Allah ya kara masa yadda, yana cikin sahabbai guda huɗu da suka fi kowa iya karatun Qur'ani a duniya, wanda manzo Allah ya ce su ne shugabannin alarammomi, a je a koyi karatun Qur'ani a wurinsu. Hadisi yana cikin Bukhari, ya ce khudul Qur'ana an arba'in, ku je koyi karatun Qur'ani wajen mutum huɗu: Abdullahi bin Mas'udin, Salim Maula Abi Huzaifa, Mu'azu bin Jabal, Ubay bin Ka'ab. Waɗannan duk wani makarancin Qur'ani to shi ɗalibinsu ne, su ne za su zama shugabannin makaranta a lahira. To Abdullahi dan Mas'udin ya rawaito hadisi ingantacce, ya tambaye Annabi ya ce ayyul a'mali afdal, wani aiki ne a musulunci yafi? Farkon buɗan bakin manzon Allah mai albarka sai ce as-salatu li waqtiha, sallah akan lokacinta. Ya kai dan uwa, ka gane cewa sallah akan lokacinta abu ne mai muhimmanci. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya saukar da aya sukutum yake cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lallai sallah abu ne da Allah ya wajabta wa bayi kuma yana da lokacin shi. Kowane abu yana da lokacin shi, kowane sallah yana da lokacin shi. Mala'ika Jibrilu sai da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam har sau biyu ya koya masa lokutan sallah. Sai da ya zo yau ya zo ya yi sallan azahar, washe gari ya sake zuwa wani lokaci ba wannan azahar ɗin ba, haka la'asar, haka magariba, haka isha'i, aka subahi. Wannan yake nuna maka muhimmancin sallah akan lokaci, kuma mutanen kirki su ne masu ƙoƙarin tsaida sallah akan lokaci. Domin yana daga cikin siffofin mutumin kirki shine zama yana ƙoƙarin kiyaye sallah. Annabi ya ce idza ra'aytum ar-rajula yahtaju ila al-masajid fashhadu lahu bil iman. Idan kun ga mutum yana ƙoƙarin zuwa masallaci, yana kiyaye sallah cikin lokaci, to wannan ku shaida mai imani ne. Allah madaukin sarki ba mu ikon kiyayewa. Magana akan sallah magana ne wanda yake mai faɗi, wanda babu lokaci da za a tsawaita tun da karatunmu na ɗan mintuna 10 ne. Amma dai ala ayi halin, sallah ibada ne wanda yake mai girma. Ubangiji ta'ala duk girman zatin shi, amma ya girmama sallah. Allah ya ce wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Sallah abu ne mai girma. Duk abin da Allah ya ce yana da girma, to yana da girma. Allah ya ce ba kowa ke iya kiyaye sallan ba sai wanda yake mai tsoron Allah. Allah ya ba mu ikon kiyaye sallolinmu. Shine tsakanin mu da wanda ba mu ba shine sallah. Don mutumin da kaga ya wulaƙanta sallah, abin da Allah zai masa a lahira shine ranar kiyama zai tayar da shi ko da Fir'auna, ko da Hamana, ko da Karuna, ko kuma da Ubayy bin Khalaf. Waɗannan su ne kamar filas na wutan jahannama, mutum hudun nan. To duk mutumin da ya wulaƙanta sallah, sallan shi za a haɗa shi da ɗaya daga cikin su, su rayu tare gidan wuta. Gashi kai ka rayu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma sai ka je ka shiga wuta da dalilin ka wulaƙanta sallah. Allah madaukin sarki ba mu ikon kiyaye sallah. A nan sai Allah ya ce yuhafizuna, suna kiyaye sallah ɗinsu, ba sa wasa da wajen kiyaye sallah. A can kuma da Allah ya ce ra'un, suna kiyaye amana. Nan kuma yuhafizuna, suna tsara sallan akan lokaci. Wancan na ra'un shine inda hadisin da ya zo na cikin sunan na Abu Isa Tirmizi da manzo Allah yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkan ku masu kiwo ne kuma dukkan ku za a tambaye ku akan kiwon da Allah ya ba ku. Ma'ana ku kiyaye kiwon da aka ba ku. Nan kuma abin da ake nufi shine a kiyaye sallah akan lokacinta. Allah ya ce duk wanda ya cika waɗannan sharuɗa ko siffofi na masu imani, sai Ubangiji ta'ala ya gaya mana a ƙarshe abin da zai ba su. Allah ya ce ula'ika humul warisuna, waɗannan su ne wanda za su yi gado, za su ci gado. In aka ce za su gaji wani abu, kar ka ɗauka za su gaji gida ne a Abuja, ko za su gaji wani fili, ko kuma za su gaji wani mota. Ga abin da za su gada, sai Allah ya mana bayani. Allah ya ce alladhina yarisuna al-firdausa, alladhina yarisuna al-firdausa hum fiha khalidun. Sune wanda za su gaji gidan aljannan firdausi. Mala ya ce huwa aljannatu a'la aljanan, shine mafi ɗaukakan aljanna daga cikin aljannoni guda takwas. Domin akwai aljanna daban-daban har guda takwas. To jannatul firdausi shine babba ƙololuwa kuma maɗaukaki a cikin aljannan firdausi. Shi yasa manzo Allah ya ce idza sa'altumullah aljanna Fasaluhu firdausil a'la, ku tambaye idan za ku roƙi Allah aljanna, to ku roƙe shi aljannan firdausi. Ko da baka faɗo aljanna baka faɗo a wani aljanna ko na uku ne, to ka rage hanya. Mun gane, tunda ka fara neman na sama, sai aka ce to an baka aljanna na biyu ko na uku ko na huɗu, baka je har can na bakwai ɗin ba, to ka je sa ko na takwas ɗin, ka rage hanya. Kala rawi, Allah ya masa rahma, ya ce shi ko ta window ne ma shiga aljanna ya ishe shi. Da wai zai zo ya tsaya a ƙofar aljanna, sai annabi ya zo zai shiga aljanna, sai ya ɗan sa mai kafa haka, sai ya tuntuɓe da shi, sai ya duba ya ga kala rawi ne, sai ce me kake baka shiga aljanna ba? Kala rawi, tashi ka shiga aljanna. Allah ya masa rahma, Allah ya gafarta masa. So aljanna ko da wani iri ne aka baka ka haye. Manzo Allah ya ce daidai inda za a ajiye sanda a gidan aljanna ya fi duniya da abin da yake cikinta. Kuma wanda ya fi kowa talauci gidan aljanna shine wanda za a bashi kwatankwacin duniya har sau 10. A tara ni'iman duniyan nan so ɗaya, a ce duniyan nan gaba ɗaya kai ka mallaka, a maka times 10 nashi, to wannan shine mutumin da ya fi kowa talauci gidan aljanna. Ku dai ga yadda ake neman duniya yanzu, mutum yana neman kila ya dan samu wani fili ko gida, amma ka ga wahalan da ake a samu duniya. To amma wanda yake talaka gidan aljanna shine wanda za a ninka mai duniya. Dubai ne, Tokyo ne, China ne, Japan, Saudiya, duka a tattara a haɗa ma guda ɗaya, a ƙara ma, a ƙara ma har sau 10. Wannan shine wanda yake kowa talauci. Za ka kada mu yi wasa da neman aljanna, kuma kada mu haramta ma kanmu akan wani abu na duniya ya sa mu rasa wannan aljannan a lahira. Allah ya ce alladhina yarisuna alfirdausa, su ne wanda za su gaji aljannan firdausi. Idan sun shiga gidan aljannan kuma Allah ya ce hum fiha khalidun, su kuma za su dawwama a gidan aljanna din. Malamai suka ce Abdullahi bin Abbas ya ce da Allah ya halicci aljanna, ya ce akwai wasu abubuwa guda uku da Allah ya halitta da hannun shi. Na farko shine Annabi Adam alaihi salam. Na biyu shine at-taura, Ubangiji ta'ala da hannun shi ya rubuta at-taura. Sai na uku kuma shine aljanna, jannatu adin, ɗaya daga cikin aljannoni ne. Bayan Allah ya gama ma aljannan kawa da ado, sai Allah ya ce ma wannan aljannan ta masa magana. Sai da ta tashi magana sai ta karanta waɗannan abubuwan, sai ta faɗi waɗannan abubuwa ɗin. To sai aka ce, sai Allah ya ce a ƙarshe, sai ce wa izzati wa jalali la yujawizu fiki bakhilun wala dayyusan. Allah ya ce ina rantsuwa da buwaya na da ɗaukaka na, dukkan wanda yake mai rowa marowaci to ba zai shiga wannan aljannan ba, da kuma wanda baya kishin iyalin shi, da kuma mai nuna wa mutane aikin shi yana riya. Waɗannan mutane guda uku to babu sunayensu a cikin waɗannan aljanna ɗin. Al-Imam Mujahid ibn Jabr yake cewa dukkan mutane kowa yana da gida a aljanna, kuma kowa yana da gida a wuta. Idan ka shiga gida, idan mutum ya shiga aljanna sai makwabcinka bai shiga aljanna ba, sai a ɗauki gidan shi sai a baka gado. Idan kuma kai baka shiga wuta ba, sai a rusa gidanka na wuta. Wannan kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Wannan yake nuna mana aljanna waje ne mai da labarin shi ba zai kare ba. Duk dai abin da za a maka bayani akan aljanna, kai dai kai ƙoƙari ka shiga. Amma abu ne da ido bai taɓa tunanin wani kayan ni'ima ba, ido bai taɓa gani ba, zuciya bai taɓa tunani ba, kunne bai taɓa ji ba. Naka sai ka yi ƙoƙari ka shiga aljanna. Musamman a aljanna akwai wani ƙofa da ake kira shi Babu Rayyan, ƙofa ne na masu azumi. Idan aka zo kiyama sai a ce ina masu azumi, sai su tashi ba su da yawa, sai su wuce ta wannan ƙofa din. Wani special ƙofa ne da Allah ya tanada wa masu azumi. Sai a kulla kofan, wanda baya azumi ba zai bi ta wannan ƙofa ba. Wannan yake nuna mana cewa aljanna abu ne mai muhimmanci. Allah ya ce hum fiha khalidun, kuma idan suka shiga aljannan su masu dawwama ne. Domin da zaka shiga aljanna sai a ce zai kare, kamar yadda ake yin tenuwa na mulki a duniya, a ce tenuwan shi ya kare, to da mutum zai shiga damuwa. Amma idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, manzo Allah ya ce za a zo da wani abu kamar rago, sai a ce ya ku 'yan aljanna, sai su ɗaga kai, sai mu ɗaga kai mu kalli mai kira ɗin. Sai a ce ya ku 'yan wuta, sai su ɗaga kai su kalli mai kira. Sai a ce wannan shine mutuwa da kuke tsoro a duniya. Sai mala'ika ya sa wuka sai ya yanka mutuwa ɗin. Sai a ce in aljanna ku dawwama gidan aljanna, daga yanzu babu mutuwa har abada. To faɗa musu wannan ya fi ma shigan su aljannan daɗi. Sai a ce ya ku ‘yan wuta, ku dawwama gidan wuta, kuma su kuma babu mutuwa har abada. Ma'ana mutuwan shi ma ya mutu, in ba Allah ba ba wanda zai iya wannan. Don haka idan aka yi wannan sai ‘yan aljanna su dinga murna. A gidan aljanna ne ɗan aljanna zai iya ganin Allah. Ganin Allah ɗin ya fi aljanna da abin da yake cikin aljannan daɗi. Ubangiji ta ce wujuhun yawma idin na'ima ila rabbi, wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nazira.
Allah ya ce wasu fuskoki ranar suna cikin haske zuwa ga Ubangijinsu, su masu kallo ne. A wani aya kuma cikin sura ta 10, suratul Yunus, Allah ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Lalle waɗanda suka yi aiki mai kyau to za a ba su alhusna, shine aljanna, wa ziyada za a musu ƙari. Ƙarin shine za su ga Allah a ranar alkiyama. Manzo Allah yana zaune wata rana wata ya cika lokacin da yake kaiwa kamar daren 15, sai ce da sannu za ku ga Ubangijinku kamar yadda kowa yake ganin watan nan, ba tare da wani ya tare ma wani ba. Wanda yake nuna mana cewa 'yan aljanna akwai ni'imomi da yawa da Allah ya tanada musu. Shi yasa da Allah ya ce hum fiha khalidun, su masu dawwama ne. Annabi Idris alaihi salam, daga cikin bayanan da malamai suka yi akan shi shine da Allah ya ce wa rafa'nahu makanan aliyya, mun ɗaukake shi matsayi wanda yake maɗaukaki. Al-Imam Hassan al-Basri yake cewa shi Annabi Idris a zamanin shi yana aiki fiye da sauran aikin mutanen shi gaba ɗaya. Za a tattaro duk ayyukan mutanen shi a sa a skeli, a ɗauko aikin shi shi kaɗai a sa a skeli, sai aikin shi ya rinjaye aikin su. Sai mala'ikan mutuwa ya ce ya Allah, wannan bawa naka mai ƙoƙarin ayyuka, aikin shi yana zuwa in dozen, ina so ka bani dama in kai masa ziyara. Sai Allah ya ce ka je ka kai masa ziyara, amma da sharaɗi, duk abin da ya nema a wajen ka garanti masa, ka bashi wannan abu, duk abin da ya ce yana so ka masa. Yana zuwa sai ya zo masa a suran mutum, sai ya ce ni ne malakul maut, mala'ika mai ɗaukar rai. Sai ya ce a to madalla da zuwanka. Ya karɓe shi ya zaunar da shi, sai ce to amma ina da request guda uku, akwai buƙata guda uku da nake da shi. Ya ce to menene wannan bukatocin ka? Ya ce buƙata na farko shine ina so ka cire raina in ji zafin mutuwa da ake ji, in ka cire sai ka dawo min da rai. To dama Allah ya ce duk abin da ya nema a masa kafin mala'ika din ya zo. Shikenan sai ya cire ya zara ran Annabi Idris alaihi salam, ya ji ɗanɗano da zafi na mutuwa da ake ji, sai ya dawo masa da ran shi. Sai ce to kaya abu na farko. Na biyu kuma ina so in ga gidan wuta da abin da Allah ya tanada na bala'i da masifa a ciki. Sai aka ɗauke shi sai zuwa inda wuta yake, aka je aka nuna masa gidan wuta, aka bi ta kan wuta, ya ga gidan wuta. Sai ce to kayi na biyu, saura na uku shine ina so ka in ga gidan aljanna da ni'imomin da Allah ya tanada gidan aljanna. Sai aka ɗauki Annabi Idris alaihi salam sai zuwa gidan aljanna. Ya shiga gidan aljanna ya ji ni'imomin da Allah ya tanada. Sai mala'ikan ya ce to an gama bukatunka guda uku, yanzu abin da za a yi shine ka dawo, ka zo mu dawo duniya. Sai Annabi Idris alaihi salam sai ya ce ai shi ba zai dawo ba, shi ya shiga aljanna kuma ya dawo ai ba fitowa. Aka yi aka yi da shi ya ce ba zai fito ba. Aka ce to sai Allah ya ma mala'ikan wahayi cewa ya bar shi a wurin. Amma aka tambaye shi me yasa ba za ka dawo, ce saboda shi ma yana da dalilai guda uku. Na farko Allah madaukin sarki ya ce ba wanda zai rayu a duniyan nan face sai an ɗanɗana masa mutuwa, shine kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. To shi kuma Allah ya sa an ɗanɗana mai mutuwa, an zara ran shi, an dawo masa, ya ji zafin mutuwa, kuma alƙawarin Allah ya cika na cewa kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Dalilin da yasa Annabi Isa zai dawo kenan saboda shi ba mutuwa yayi ba, so zai dawo shi ma sai a cire masa rai. Na biyu sai ce Ubangiji ta'ala ya alƙawari cewa kowa daga cikin musu ya bi ta kan wuta, shine sirati. Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, ba wani daga cikin ku face sai ya bi ta kan wuta. To ni kuma an naje ana bi ta kan wutan, alƙawarin Allah shi ma ya cika. Na uku kuma shine Ubangiji ta'ala ce idan mutum ya shiga aljanna to khalidina fiha ne, babu fita, kamar yadda ayan nan ya zo hum fiha khalidun, su masu dawama ne gina aljanna. Ce to ya zan shiga kuma in fita? Sai Allah ya ce to a bar shi a wurin. Shine da al-Imam Hassan al-Basri yake fassara wannan aya da Allah ya ce wa rafa'nahu makanan aliyya, mun ɗaukake shi matsayi wanda yake babba, shine ce an ɗaukake shi ne, an ɗauke shi an kai shi zuwa aljanna. Ubangiji ta'ala muke roƙo da ya ba mu aljanna da Rahman shi. Duk aikin da kake ya kai dan uwa, kar ka ɗauka ai mu mun haye. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kanshi da yake ayyuka na alkhairi yake cewa ba wanda aikin shi zai shigar da shi aljanna. Sahabbai suka ce har kai ya Rasulullah? Ce wallahi har ni, sai dai Ubangiji ta'ala ya lulluɓe ni da Rahman shi. Naka ko ka kana aiki na alkhairi, kada ka dinga alfahari da aikin, ka dinga ya kaskantar da kai da addu'a cewa ya Allah na yi aikin nan karɓa mu. Sai Allah ya duba wani aiki daga cikin aikin shi ka sai ya karɓa, sai ya cika maka da rahma, sai ya hayar da kai aljanna. Kuma mu dinga roƙon Allah aljanna. Idan ka ce Allah ya baka aljanna sau uku, to aljanna za ta yi magana ta ce ya Allah wane da ya roƙe ka ka sa shi a cikina. Naka mu dinga roƙon Allah maɗaukin sarki aljanna, musamman irin wannan wata. Kada kawai buƙatun duniya su maka yawa, duniya ta kulle ka kamar yadda take kulle tantan.
Sai ka zo duk addu'o'inka a lokaci mai tsada kai kawai duniya, ina ka fito duniya, ina za ka je duniya, babu maganan aljanna cikin addu'o'inka. Damuwanka kwangilanka ya fito, damuwanka a'a ka ƙara aure, damuwanka ka samu yaya, damuwanka ka duk wannan abu ne mai kyau. To amma dai almuhim, in baka samu aljanna ba kai dan uwa baka samu komai ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kuskuren muna roƙon sa yafiya da afuwa da rangume da gare shi. Kamar yadda muka haɗu a nan, Allah ya haɗa fuskokin mu gidan aljanna. Iyayen mu Allah ya saka musu alkhairi, malamin mu Allah ya saka musu alkhairi, ƴaƴan mu Allah ya musu albarka, Allah ya ba mu ikon gama da wannan rayuwa ta duniya lafiya. Ubangiji ta Allah muke roƙo da dukkan bukatocin mu ya biya mana. Wannan wata na Ramadan ya sa muna daga cikin wanda zai gafartawa, ya musu rahma, ya yanta su daga wata zuwa aljanna. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Zamu ba aran mai rufe mana da addu'a. Kuma kamar yadda muka ambata wa ‘yan uwa cewa karatunmu na kwana 3 ne, ranar Juma'a, Asabar, Lahadi. In Allah ya kai rayuwar mu gobe, kada mu ji shiru baya cikin kwanakin da za mu yi karatu. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana wannan ɗan aiki da muke yi kaɗan, ya ba mu lada mai yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
صلى النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam.
على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا ولا تكلفنا يا رب العالمين. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صلاتنا وركوعنا وسجودنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
جزاكم الله خير.